Alhamdulillah, sunana Abu Bros Muntari daga cikin jihar Katsina. Ina daga cikin ƙungiyar dankali, ina kamar matsayin jami'in tsaro ne a ƙungiyar dankalin Turawa ga wa'anda mutanen da suka yi ba daidai ba. Abin da ya jawo hankali na fitowa wannan takara, dama dai takara ta ba ita ce wannan ta farko ba. 2017 mun gudanar da zaɓe, na fito. Da kuma komi da ko abin da Allah ya yi dama shine daidai. 2017 na taɓa fitowa wannan takarar kujera, Allah bai sa na samu ba, kuma na yi haƙuri, muka yi biyayya a duk wanda Allah ya ba za mu yi mashi biyayya akan wannan tafiya. Yanzu kuma cikin Allah da nashi iko, tenuwar da ake buƙata duka an riga an yi, kuma yanzu za a gudanar da zaɓe ciyaman ɗin ɗan dankalin Turawa na jihar Katsina, kuma ina daga cikin 'yan takara waɗanda suka fito. Abin da ya jawo hankali na na fito takara, saboda wasu tsare-tsare na ƙungiyoyi da na ganin cewa ni ma zan iya ba da gudunmawa a kanta. Dalilin abin da ya sa na fito neman kujerar kenan.
To, zaɓen zai kai zuwa yaushe?
Zaɓen, in Allah da muna ganin cikin wata mai kamawa, August, muke buƙatar za a gudanar da shi, saboda ƙungiya ta ƙasa sun gaya mana cewa suna shirye-shiryen zuwa akan su diba ra'ayin mutane akan ɗan takarar da suke ba goyon baya. Saboda haka sai su shirya mana zaɓe a cikin watan August.
Ya kake ganin yiwuwar samun nasarar shi cin wannan zaɓe gare ka?
To, alhamdulillah, ba komai ba ne cin zaɓe a kowane fanni da sauransu, illa iyaka abu uku ne. Na farko, iya ma'amala da mutane, da kuma haƙuri da rayuwa, da kuma abin da bai kai ya kawo ba kana ba shi baya. To wannan in Allah da tun daga ƙungiyarmu ta national ta ƙasa don mun samu goyon baya da kuma ainihin dattawan ƙungiya da kuma sauran matasa da ke cikin wannan ƙungiya mai albarka ta dankalin Turawa ta jihar Katsina. Tsarin da muka zo da shi shine mun gano akwai local government kusan a Katsina guda bakwai wa'anda suke nuna cewa ƙasar suna ɗaukar wannan noman dankalin Turawa. Aƙalla mun jarraba local government biyar, saura biyu muke ganin ba mu kai ga jarabawa ba, sai wannan ƙarshen kakai idan ruwa ya ɗan tsawaita, lokacin da Bakori za mu fara so masu iri su fara shukawa, lokacin za mu jarraba wa'annan local government ɗin guda biyu. A yanzu haka a Katsina muna da local government biyar wanda suke yin dankalin Turawa ba matsala, wanda in ma yi biyu ne kamar yadda Jos suke su yi ɗan kaka su yi ɗan damuna, duk za a yi. Kamar muna da Bakori, muna da Kaita, muna da Jibiya, Batsari, sannan kuma muna da Ajiwa ƙarƙashin Ɓatagarawa local government kenan. Wannan local government ɗin duk mun jarraba su mun gani suna yi. Sannan akwai local government ɗin Daura wanda za mu jarraba kwanan nan, da kuma irin su Duɗi. Tun mun gano in an sassa dankalin yana yi ana. Kuma kamar dankalin Bakori idan ya fito har waje ana fita da shi. 'Yan Legas za su iya siyi, suna fidda shi Kwatano, irin su ina ne. Kamar nan ainihin idan muka so muna hidda shi Nijar. In Nijar idan suka saya suna iya hidda shi irin su Mali, irin su ina ne. Sai kaga Kaduna na saye, Abuja na saye, ko ina. Ainihin Bakori rina ake mata idan wannan lokacin yayi. Aƙalla ana iya noma buhun dankali aƙalla wanda ya tayan ma kusan 50,000 da wani abu a Bakori. Wannan ya jawo hankalinmu, kuma muka ga ƙarin daɗi-daɗi ma kwamishinan noma ma wanda aka ba ɗan Bakori ne. Kuma muna ƙoƙarin yadda za mu yi, in Allah ya ba mu wannan nasarar, za mu kukkutsa da damar da muka da ita, mu samu mu ga mun jawo gwamnati akan harkar wannan, saboda samun shawarwari da kuma yadda za a tallafa, saboda ko su Fulatan wannan noman dankalin ai ba wai ainihin mutanen ba ne nan kamar yadda ake noman shinkafa ko noman masara ko kaza. A'a, noman dankalin akwai jarin gwamnati a ciki. Shi yasa kake ganin jihar ba a ƙure talaka, akwai sa hannun gwamnati Cikin noman dankali, shi yasa jihar kake gani ba a ƙurin talaka. To duk jihar da muka samu kamar jihar Katsina, abin ci gaba ne idan gwamnati ta shiga. To mu ma za mu tabbatar cewa wasu jihohin za mu jawo su da kuma sauran ƙasashe muna hindawa. Abu ne wanda yake na ci gaba.
To, ka yi maganan cewa kana ɗaya daga cikin jami'in tsaro ko kuma mai hukunci akan dukkan wasu abubuwa da za su taso na ba daidai ba a cikin wannan ƙungiya.
Gaskiya ne.
Wace irin rawa ce ka taka wadda kake ganin cewa kana da ƙwarin gwiwar da za ka iya fitowa ka tsaya takarar shugabancin ita wannan ƙungiya?
Gaskiya ne. To, abubuwan da na taka daga ciki har mutane suka sha'awa akan haka ɗin, akwai abubuwa da suke faruwa ɗaya bayan ɗaya, kamar can kasuwa in wasu abubuwa sun kai sun kawo, mukan yi waya ga ciyamomi na kasuwa mu tsawata a matsayinmu na mambas namu. Sannan kuma nan idan kuma mutane sun ɗoro kamar kaya ba kan ƙa'ida ba, muka bi lissafin muka ga an baro kayan mambobinmu a ƙasa, an yi wata maƙarƙashiya an ɗoro kaya wanda ba mu san da su ba, mutanen da ba su cikin union, to mukan tsayawa akan cewa mu ga ya za mu su wa'annan wanda aka baro kayansu suna cikin ƙungiya, ta yaya za a yi muga an yi musu adalci saɓanin wa'annan wa'anda suka shigo. Abubuwan da muke yi kenan. Muna ganin magoya baya gaskiya muna a yadda dai aka nuna mana a zahiri, muna ganin in Allah yadda muna da nasara, saboda yanayin alaƙar mu da mutane, mutanen ma da ainihin dilolin mu wa'anda ke Daura da kuma irin su Funtuwa da sauran su Dutsen ma, irin su Bakorin da sauransu, duka duk wa'anda ke cikin mamba namu wanda yake dila ne, duka sun nuna cewa za su goya mana baya 100%, kuma sun yarda da manufofina da kuma tsare-tsaren da na tanada. Saboda abin da ya jawo hankali na hannun jama'a, ina sha'awai amma tsaya takarar, duk da dama na taɓa yi, ba komai ba ne illa iyaka a rayuwa mulki ya zama da cewa duk wanda yake a cikin tafiya, ba yaro ba babba ba tsaka-tsaki, ya zama na kowa kai mai adalci. Wancan ka san matsayin shi a gurinka, wannan ma ka san matsayin shi a gurinka, wannan matsayin shi. In wani abu ya samu wannan, zaka iya ƙoƙari a matsayinka na shugaba ka kare mai mutunci shi a matsayin shi na cikin ƙungiya. Sannan haka zalika matsayin matasa kuma wanda ke tasowa, yaya za a yi a horar da su akan wa'annan harkokin? Saboda in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Da ba mu ke yi ba, wasu suka jawo suka nuna mana kuma sun kauce sun ba mu. To mu ma za a yi waye garin duk yadda abin yi mana daɗi, ko halin rayuwa ce halinta, ko kuma a samu wani matakin rayuwa na nasara a ƙara gaba, kaga ka kawo baya, ka yi foundation wanda duk wanda ya zo ya ga abin, in Allah ya yarda zai yi maka addu'a ta gari, kuma zai san kayi abubuwan da ya kamata, abin da za ka iya kai. Al'ummar jihar Katsina, muna godiya da goyon baya da kuma nuna kishi da ƙauna da suke yi mana, saboda wani in ya zo sayayya gurin ka zai ce ma daga Abuja yake ko Kaduna, amma bai sayo ba sai da ya zo gurin ka. Wannan lallai ainihin kishi ne kuma soyayya ce, muna godiya. Kuma sannan a yadda al'ummar jihar Katsina suke kishin noman dankali, muna nuna musu bana in Allah yarda akwai iri wanda za mu kawo kala-kala, kuma a matsayinmu wanda muka da ilimin abin za mu nuna cewa ga yadda za su yi kuma ga yadda al'amuran zai kasance in Allah ya so ya yarda. Kuma za mu yi ƙoƙarin wannan ƙungiya, idan Allah ya ba mu nasara, za mu nuna tsare-tsare yadda za mu nuna farashi ya tafi ɗaya wanda na rahusa, kuma wanda za a tabbatar da cewa eh lallai an samu shugaba wanda kuma ya kawo tsare-tsaren shi, wanda muna so a yi koyi da irin abin da za mu ɗora ko da bayan muna da rayuwa ko ba mu da rayuwa. Kuma mambobi namu, muna tun daga dattawan ƙungiya zuwa abokan mu, zuwa kuma waɗanda suka rinjaye mu, zuwa wanda suka ƙasa da mu, duka ina ma kowa fata alkhairi, kuma ina girmama kowa a matsayin da Allah ya aje shi. Saboda haka a ta nan wajen in Allah ya yarda ban da matsala insha Allah.